Wannan al'amari dai na 'yan fashin daji abin kusan kullum dai ƙara gaba-gaba yake yi. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan fashin dajin suka ƙara fito da wani sabon salo. Duk da dai dama tun asali an san cewa tabbas 'yan bindiga suna yi wa matan da suka sace fyaɗe, amma a yanzu kuma sun koma ma suna zina da mata tsirara, sannan suna musu bidiyo, sannan kuma suna watsa bidiyo a kafafen sada zumunta. Kuma waɗannan abubuwa duk a arewacin ƙasar ta Najeriya suke faruwa, wanda a yanzu 'yan fashin dajin banda irin yadda kuma yanzu koma suna bidiyo suna kashe mutane ko kuma sare kan mutum tare da jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali da kuma tasan garuruwa. Wai ana ƙoƙarin zaɓe yana ƙara ƙaratowa, amma su kuma 'yan bindigan suna ci gaba ne da ƙara fito da wasu sabbin salo. Shin 'yan arewa a haka kenan za a gudanar da zaɓen? Shin ko kun lura cewa 'yan siyasa kamar sun fi mai da hankali akan zaɓe akan kare rayukanku da kuma dukiyoyinku? Ku dai kawai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da kuma cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Bayan da aka sace shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Koko Besse, inda mutane da dama ke ganin cewa ai family issue ne, tunda dama ɗan jam'iyyar APC ne kuma 'yan bindigan suka yi awon gaba da shi. Sannan kuma da irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da zina da kuma yi wa mata fyaɗe. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. To masu sauraro, kamar yadda kuka fara ganin 'yan takaitattun bidiyoyi da muka fara sako muku su kala daban-daban, bidiyoyin sun yi muni wanda ba zai kai mu iya sako su ba saboda abubuwa da suke ciki. Amma dai bari mu karanto muku irin abubuwa da suke ciki a bidiyon. Bidiyo na farko, 'yan bindiga ne dai irin yadda suke wa wata mata. Matar aure ce wanda aka kiyasta cewa tabbas wannan matar tabbas tana da 'ya'ya domin ta haura shekaru 30. 'Yan bindigan haka suka fito da ita bainar nasi fili suna lalata da ita, sannan kuma suna bidiyo, inda a cikin bidiyoyin har magana take akan cewa ku yi haƙuri ku bar ni in gyara, amma sai suna zaginta don ubanki don kaza kazanki kaza kaza, saboda babu yadda za ta yi. Sun riga da sun yi kushin bindiga, inda wasu suna ganin cewa da su amince 'yan bindiga su yi lalata da su gwara 'yan bindigan su kashe su. Ita wannan matar da 'yan bindigan suke lalata da ita ba san wani irin azaba take ciki ba har ya sa ta ƙyale 'yan bindigan suka yi amfani da ita. Amma tabbas wannan ba ƙaramin abin tozarci ba ne, saboda tozarcin ne yasa ba za mu iya sako muku cikakken bidiyon ba, saboda gwara a ɓoye bidiyon matar, domin bai kamata a ce a bayyana ta duniya su ga irin yadda 'yan bindiga suke lalata da ita ba. Duk da su 'yan fashin dajin sun riga da sun saki bidiyon sun wallafa shi a kafafen sada zumunta kusan ko ina za ga bidiyon na yawo. Wasu na ganin cewa kamar matan ta yi laifi da ta tsaya ta kare mutuncin kanta bata ma amince da su ba, inda wasu na ganin cewa duk 'yan matan da 'yan bindiga suke lalata da su gwara da a yi zina da su gwara su mutu, tunda akwai 'yan mata da dama da suka ki amincewa da 'yan bindiga su yi lalata da su, amma kuma da ƙarshe 'yan bindigan sun kashe su. To ma sauraro, kun san idan aka ce matsala in ba kai ba ne a ciki za ka iya yanke hukunci, amma idan kai ne a ciki babu yadda za ka yi, saboda ba a kanta 'yan bindiga suka fara yi wa matan aure fyaɗe da kuma lalata da su ba. Wasu ma sai an ba da maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, amma kuma 'yan bindigan su yi zina da su. Yanzu 'yan bindigan sun sauya salo, yawancin 'yan mata da suke kamawa zina fa suke da su. To yanzu ta kai ta kawo ma idan suna lalatan da su sun ma daina ɓoyewa, sun ma daina bayyanawa, yanzu sun koma ne suna bidiyo kwarta kwar kowa ya gani. Kuma abin haushin da abin takaicin, in suka yi bidiyon watsawa suke a kafafen sada zumunta. Shin wai yaushe arewa za ta gyaru? Shin wai yaushe 'yan arewa za su san me yake damun su? Shin wai yaushe 'yan arewa za su hankalta su san wasu irin shugabanni ya kamata su zaɓa su mallake su? Shin yaushe wannan matsalan zai kawo ƙarshe? A yanzu fa a da ke ciki, wani sarki daga yankin jihar Kebbi ya buƙaci al'ummar ƙasarsa da kowa ya je ya saya bindiga da zai kare kansa, saboda abun fa ya fara wuce gona da iri, inda a yanzu fa 'yan arewacin Najeriya sun fara tunanin cewa sayan makami su kare kansu shine mafita, saboda ba zai yi wani ɗan iska ya zo ya yi fyaɗe wa matarka a gabanka kana ji kana gani ba, kuma ka san ba abin da za a iya yi. Su zo su sace ku, su kashe ku, su yi zina da matayenku, kuma idan lokacin zaɓe ya zo ku ƙara zaɓen su.
Wannan al'amari na 'yan fashin daji da ke addabar arewacin Najeriya kusan kullum dai abin ƙara gaba-gaba yake yi. Sannan kuna ganin irin yadda 'yan mata suke ci gaba da roƙon 'yan fashin daji da su yi haƙuri su sake su, su yi haƙuri su sake su saboda suna cikin mawuyacin hali a hannun 'yan fashin daji, da kuma irin yadda suke roƙa da a yi haƙuri a ƙyale su, a yi haƙuri a ƙyale su. Amma kuma ina, yanzu ta kai ta kawo idan 'yan fashin daji suka sace mutane fa, yanzu an daina maganar 50,000 ko 100,000, yanzu fa miliyoyin kuɗaɗe 'yan fashin dajin suke karɓa kafin nan su sake mutanen da suka yi garkuwa da su. Sannan a yanzu ta kai ta kawo kai garuruwa da dama da 'yan fashin dajin suke tasa. A halin da ake ciki yanzu akwai garuruwa da dama da suke son su yi noma, amma abin ya gagara. Wanda wannan matsalar ta'addancin 'yan fashin daji na 'yan bindiga ya jima yana addabar ƙasar Najeriya, wanda an ɗiba sama da shekaru 10 kenan ana fama da 'yan fashin daji, kuma duk a arewacin ƙasar ta Najeriya. Kuma kusan kullum suna ƙara fitowa ne da wani sabbin salo da kuma wani sabbin ta'addanci, su sa mata su yi rawa, su yi wa mata fyaɗe. Ta kai ta kawo a kwanakin baya fa a cikin masallaci suke lalata da mata. A kwanakin baya 'yan bindiga a cikin masallaci suke lalata da mata idan suka kai hari a cikin gari. Wannan wani irin abu ne? Sai ka ce ba musulmai ba, duk da an san cewa duk wanda zai ɗaukan bindiga ya kashe mutum an san cewa dama bai da imani. To amma kuma abin nasu ya fara wuce gona da iri, domin a yanzu kusan dan Najeriya babu wanda bai san irin halin da ake fama da shi a arewacin Najeriya ba. To amma kuma babban abin bakin cikin wasu ga 'yan arewacin Najeriya su ne kuma suke ƙara tallata gwamnatin da ta gaza ba su kariya. Mutane ba za su natsu san wani irin shugabanni ya kamata a ce su zaɓa ba domin ganin kada a sake komawa gidan jiya. Sannan kuma halin da ake ciki dai, bari ko mu ƙara komawa yankin jihar Sokoto, inda ake ci gaba da kashe bayan Allah, inda mutane da dama suke guduwa suke bar ƙauyukansu da kuma gonakinsu sakamakon harare 'yan bindiga, da kuma suka bincike cewa tabbas hararen 'yan bindiga ba zai taɓa zuwa ƙarshe ba. Akalla mutanen ƙauyuka 15 ne suka tsere suka bar gidajensu biyo bayan hararen haɗin gwiwa da 'yan bindiga suka kai a yankin jihar Sokoto. 'Yan bindigan sun kai hare-hare ne tsakanin ranar Lahadi da Laraba a ƙaramar hukumar Tureta da ta Sabon Birni da ke jihar Sokoto a can arewacin ƙasar ta Najeriya. Mazauna yankin sun shaidawa gidan jaridar Daily Trust cewa akalla mutane 52 ne 'yan bindiga suka kashe a harare, ciki har da mutane 46 a ƙauyukan ƙaramar hukumar Tureta da kuma wasu guda shida a ƙaramar hukumar Sabon Birni. Wato a iya yankin ƙaramar hukumar Tureta sai da 'yan bindiga suka kashe mutane akalla wanda yawansu ya kai mutum 46. Sannan kuma a ƙauyen Sabon Birni, inda a nan kuma 'yan bindiga sun kashe mutane shida, wanda adadin mutanen da 'yan bindigan suka kashe ya haura mutum sama da mutum 52, wanda al'umma wannan ƙauyuka guda biyu suka fuskanci cewa tabbas fa ba za su iya ci gaba da zama ba saboda an gaza ba su tsaro, wanda hakan ne yasa suka fara gudun hijira suna zuwa maƙwabtaka da kuma guraren 'yan uwansu domin tsiratar da rayukansu daga fadawa cikin tashin hankali. Ɗaruruwan mazauna yankin sun rabu da muhallansu ne, sannan aka lalata gidaje da dama sakamakon hararen da 'yan fashin dajin suka kai. Mazauna ƙauyen Ɗan Gulbi a ƙaramar hukumar Tureta sun ce tashe-tashen hankula sun fara ne a ranar Lahadi 30 ga watan Mayun shekara ta 2026, lokacin da 'yan bindiga sanye da muggan makamai suka farmaki yankin, inda suka kashe mutane tare da tilastawa iyalai da dama tserewa. An ce maharan sun dawo a ranar Talata 2 ga watan Yuni shekara ta 2026, inda suka kai sababbin hare-hare a Ɗan Gulbi, Ɗan Saberu, Baga, Jan Dutse da sauran maƙwabtaka, lamarin da ya janyo ƙarin asarar rayuka da kuma ƙona gidaje da kuma tilastawa ƙarin mazauna yankin barin gidajensu saboda halin da 'yan bindigan suka jefa su a ciki, inda kuma 'yan fashin dajin ke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka ba tare da an kai wa al'ummar wannan yankin ɗauki ba. Wani mazaunin Ɗan Gulbi wanda ya nemi a sakaye sunansa saboda dalilai na tsaro ya bayyana cewa an kashe mutane fiye da mutum 10 a ƙauyen, yayin da aka rawaito cewa an kashe wasu mutane 10 a ƙauyen Ɗan Saberu da ke kusa da su. Ya ƙara da cewa an kashe mutane biyar a Baga, yayin da wasu mutane biyu suka rasa rayukansu a Jan Dutse. A cewar sa, hararen sun haifar da raba mutane da muhallansu a faɗin yankin, yayin da mazauna garin suka bar gidajensu kuma suka nemi mafaka a wurare mafi muhimmanci. Ya lissafa ƙauyukan da aka ƙaurace masu a ƙaramar hukumar Tureta kaɗai da kuma da suka haɗa da Ɗan Gulbi, Ɗan Saberu, Jan Dutse, Baga, Barayar Giwa, Birsawa, Malanje da kuma Ketare.
Wayannan ƙauyuka duk al'ummar yankunan sun tattara nasu nasu sun bari wannan yankuna, suna ji suna gani inda aka haifi kakanninsu, amma saboda rashin tsaro hakan ya sa suka tattara ina su ina su suka bar muhallansu, saboda irin yadda 'yan fashin dajin ke ci gaba da zuwa suna cin karnukansu babu babbaka, shi yasa suka gwara su tattara ina su ina su su bar wa'innan ƙauyuka. Yanzu ƙauyukan nan da muka lissafo muku gaba ɗaya ƙauyukan ya zama kufai. In kuka je ƙauyukan sai dai 'yan tsirarun mutane za ku gani suna ɗan giggibtawa. Waɗannan ƙauyuka a taƙaice sun koma fanko, mutane suna dawowa ne kawai na ɗan lokaci domin ɗaukar kayan abinci kafin su koma inda suke fakewa. Majiyar ta ce mazauna yankunan da abin ya shafa da suka rasa muhallansu a halin yanzu suna fake ne a garin Tureta, Gummi, Gamo, Wawar Ice, Herhendu, Jabaka da kuma Goshe, inda a nan ne suka je suka fake suna ɗan samun matsayi, suna ɗan samun mafaka. Wani mazaunin garin ya ce ƙauyen Ɗan Gulbi kaɗai yana da yawan jama'a sama da mutum dubu dabanni, amma yanzu a halin da ake ciki iya kaɗai ƙasa da mutane 10 ne kawai suka rage a ƙauyen a halin da ake ciki yanzu. Iya mutum 10 ne. Su ɗin ma sai kai da ƙyar za ka tabbatar da cewa akwai mutum ko guda ɗaya ma a ciki. Ya bayyana cewa kodan da suka rage ɗin ba sa kwana a ƙauyen, suna amfani da mafi yawan lokutansu wajen ɓuya a daji kuma suna dawowa ne kawai jefi-jefi. Ya bayyana cewa fiye da mazauna 500 da suka rasa muhallansu daga Ɗan Gulbi a halin yanzu suna fakewa ne a garin Gummi da ke maƙwabtaka a jihar Zamfara. Yayin da aka tuntuɓe shi, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, DSP Ahmad Rufa'i, ya ce an tura dakarun haɗin gwiwa na 'yan sanda da na sojoji zuwa ƙauyukan da abin ya shafa a Tureta domin kwantar da tarzoma. Kamar yadda ya ce, mun tura jami'an tsaro zuwa yankunan da abin ya shafa da sanyin safiyar ranar Alhamis, sai dai kuma har yanzu suna kan gudanar da aiki a daidai lokacin da muke magana, kuma ba mu riga mun samu cikakken rahoto daga gare su ba. Kamar yadda DSP Ahmad Rufa'i ya bayyana, ya ce zai tuntuɓi DPO na Sabon Birni domin samun sababbin bayanai game da ƙauyukan da suka rasa muhallansu a ƙaramar hukumar da kuma irin halin da 'yan bindigan suka ake ciki da kuma irin yadda jami'an da aka tura wani irin ƙoƙari suke domin ganin al'ummar sun samu nasarar dawowa cikin yankunansu domin ci gaba da zama. Tabbas masu sauraro, musamman ma masu bibiyan wannan tasha, ana kun ji irin yadda 'yan fashin daji, 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, wanda duk wanda yake arewacin Najeriya kusan kullum duk wayewan gari sai ka ji 'yan bindiga sun kai hari ko kuma sun sace mutane ko kuma sun kashe ko kuma an kai kuɗin fansa ba a sako mutane ba ko kuma sun yi wa mutane tsiya. A yanzu kuma sun koma suna yin bidiyo suna sake shi a kafafen sada zumunta, kuma su fito kafafen watsa labarai su watsa bidiyon ba tare da an iya an cafko su ba. Sannan kuma kazalika dai yanzu sun fitar da sabon salon yin lalata da matan aure, iyaye, wasu dattijai, wasu tsofaffi ake lalata da su, saboda mace babu yadda ta iya, dole dole tana ji tana gani haka za ta ba da kanta a yi zina da ita, matuƙar idan tana buƙatar tseratar da rayuwanta. Wata kuma idan ba ta son a yi zina da ita ta gwammace da a yi zina ta gwara ta mutu. Wanda wasu 'yan bindigan idan mace ta ƙi a yi lalata da ita, nan take fa suke sa bindiga suke harbe ta. A baya mun kawo muku labarai irin yadda 'yan bindigan suka yi yunƙurin yin lalata da wata mai ciki da kuma wata, inda suka nuna a lambaran ba su amince ba, inda wata daga cikinsu ta amince, su kuma sauran mata biyun suka ce ba su amince ba, inda nan take suka sa bindiga suka kashe mataye guda biyu da suka ce ba su amince a yi lalata da su ba, inda ita kuma ɗayan saboda tsoro da firgicewa haka ta amince suka yi lalata da ita. Ta kai ta kawo a yanzu akwai wani shi ma magidanci wanda ya kai kuɗin fansa, 'yan bindigan suka ƙi sako matarsa sai da suka yi iskanci da ita. Da ƙarshe matan saboda baƙin ciki ma sai da ta mutu. To wannan wani irin rayuwa ne, wani irin hali aka tsinci kan arewacin Najeriya ta tsinta kanta a ciki? Abubuwan taɓarɓarewa na tsaro yana ci gaba ne da ƙara ta'azzara a yankin arewacin Najeriya. Daidai a ɓangaren jami'an tsaron ƙasar da kuma gwamnatin ƙasar sun bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin shawo kan wannan matsala. Sannan kazalika ɓangaren jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya sun bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an shawo kan wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma a ganin an kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar al'umma, musamman ma a arewacin ƙasar ta.